أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da jinjina ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku uwayenmu masu girma masu daraja, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Ita ce muna fata da roƙon Allah amincin Allah ya lulluɓe mu gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya wa zuriyarku albarka. Allah ya yaye muku kurakuranku. Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukanku. Allah ka zama mana gata. Allah ran maka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Tayyib. A jiya mun kwana cikin bayanai, bayan mun ƙara bayanin jahannama gwargwado abin da ya ɗan sauwaƙo, karatu ya ci gaba har inda kuma suke ce mai ana fada Fir'auna ne. Wa man ya'tihi mu'minan, wannan damirin na ha'un ɗin nan ya'tihi, ad-damir ya'udu ila Allah aw ila Rabb, yana komawa wurin Allah ne. Duk wanda ya zo ma Allah yana mai imani, imani na gaskiya, imani na me? Na gaskiya, imanin da ka yi kuma ka yi aiki da magana imanin ya tabbatar da imanin naka. Kada amila salihat, kuma bayan imanin na gaskiya mai imanin ya yi aiki na gari, ya yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai, al'amalu salih, yana da manyan sharuɗa. Aikin mutum ba zai zama amalu salih ba sai ya haɗa su guda biyu. Na farko, al-ikhlas. Al-ikhlas, ibadan nan da za ka yi, sadakar da za ki yi, azumin da za ki yi, karatun ƙur'anin da za ki yi, ƙiyamun laili da za ki yi, ziyarar da za ki yi, zakka da za ki bai, salatin annabi da za ki yi, takabiri da za ki yi, tahalili da za ki yi, tahmidi da za ki yi, faɗin magana mai kyau da za ki yi, ki yi shi da nufin Allah ya baki lada. To sharaɗi na farko kenan. Amma ke rera, kun ga kamar yadda alaran maka rera Qur'anin ga in ya fara kamar ka a bari, wallahi in babu Allah ciki ba a samun lada. Wallahi ba a samu, wallahi ba a samu. Komi kyawun aiki in an ɗebe ikhlasi ya ɓaci, gaira makabul inda Allah, Allah ba su. Sharaɗi na farko ya gwace, don haka ba a karɓa aiki. To in Allah ya taimake mu mun cika wannan sharaɗin, duk aikin da a ibada, abin da ya kamata a yi don Allah mun yi don Allah, yabo da zai tahowa ta ɓangaren mutane wanda kai ba don shi kai yi ba, ba ka da matsala, wata bushara ce Allah ya maka ta nan duniya. Ina fatar an gane. Sharaɗi na biyu, almutaba'a. Almutaba'a, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin aikin nan naka. Zaki sallah, ya Annabi ya yi sallah? Azumin ki, ya Annabi ka azumi? Buɗe baki, ya Annabi ka buɗe baki? Tahiyya, ya Annabi ya ce ayi? Magana, ya Annabi ya ce ayi? Karatun Qur'ani, ya ce ayi? Duk abin da zaki na rayuwarki sai ki bibiya Annabi ya ce, sai ki aikata yadda ya ce da lokacin da ya aikata irin wannan aiki. Ina fatar an gane. Yanzu bari in tambaye ku, muna sallah asuba, muna azhar, muna lasar, muna magariba, muna isha'i. To in ki yawace Qur'ani min fatihati ila nasi, amma ka in kaudi alaramma ka kawo min cikin Qur'ani inda Allah ya ce ƙarhe 5:30 ku yi sallah asuba, ƙarhe 2 ku yi azhar, ƙarhe 4 ku yi la'asar, ƙarhe 7 da wani abu ku yi sallar magariba, ƙarhe 8 ku yi isha'i. Alaramma, alaramma ya shiru. To ku kama mai, ƙila bai gano ba. Babu. Ashe dole sai kayi mutaba'a da Annabi Muhammad. Ashe duk wanda zai cewa shi wai Qur'ani ne, shi dan Qur'ani ne, Qur'aniyun ba sa komi sai abin da Qur'ani ya ce ayi, ba su yadda da hadisin Annabi ba, suna cewa hadisan Annabi bola ne. Wai Kala Kato, in an ce Annabi ya ce, ce ai wani ƙato ne ya faɗa. To.
Ina za mu gane waɗanga inda annabi ya rarrabe muna waɗanga lokuta? Annabi ne ya rarrabe muna a hadisi. Ashe sai ke mutaba'a. Yanzu ai da la'asar kuna aikace aikace ko? Kuna 'yan soye-soye, kuna 'yan toye-toye, kuna 'yan dahe-dahe da 'yan kimce-kimce da 'yan jike-jike na alheri ko? Sai ki ce to ke yanzu da an gama karatun ga in ki te gida za ki yi azahar ɗinki sai ki yi la'asar. To azahar muna iya ja miki mu ce in rana ta karkata 12 ta wuce azahar na iya yi. Amma sai ki yi la'asar ɗinki, sai ki ce in la'asar ta yi ke huta ba sai ke ba. Akwai ta a raka huɗu ki yi da aka yi, kuma duk yadda aka yi yadda annabi ya ce aiki yi, amma lokacin da ya ce aiki yi, don haka babu ta. Don haka al'amalu salih ki dai don Allah na farko, sannan almutaba'a, ya annabi ya ce ki bibi yadda annabi ya ce ai wannan abin, yadda ya ce aikata da sanda ya aikata. Allah kai muna mawafaka da bin annabi Muhammad. Qad amila salihat. Allah ce duk wanda ya imani da Allah, ya je ma Allah yana mai imani, ya yi aiki na gari, Allah ce to fa ula'ika lahum darajatul ula, suna da daraja madaukakiya, hiyal janna. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah ka sa mu cikin waɗanga da adda daraja madaukakiya ranar kiyama. Allah ka sa mu ciki ya Allah. Allah duk huskokin ga da muke kallon juna da waɗanda a haraban masallaci, ya Allah ka sa mu cikin masu wannan daraja madaukakiya a ranar kiyama. Fa ula'ika lahumud darajatul ula. Kamar mun ce wace daraja ce ta ula, sai Allah ya ce jannatu adinin, aljanna ta zama ta tabbata. Ita in an shiga an shiga ba a karewa, ba ta tsuwa ba ki tsuwa, ba a ƙwace miki, ba a raba ki da ita, taki ta mallakin ki ta ha ha ha, shikenan babu lokaci. Kai za mu ji daɗi aljanna wa, wallahi ba ki tsuwa malama, ciwon kai ya yi kaɗan kama ki aljanna wa shi nan, zazzaɓi, malaria, ayya wai hitsari kama ki, ina wallahi ƙarya ta wa shi, bale babban raci. Kun gane babban raci? Eh, zuwa can ai ta nishi. Kun dai gano? Kai wannan kazanta duniya aka yin ta wallahi mallam, wallahi duniya aka yin ta. Kawai can mallam kwalba ce da kwalliya, kwalba da kwalliya, gayu ne kawai za a yi ta yi. Babu taransafa, ba a kwacewa, ba ki tsuwa, ba ki mutuwa, ki batta bale wani ya gada, ba ki mutuwa, ciwon ma bai sai kama ki ba. Jannatu adini. Kuma sai Allah ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan aljannat. To da yake nan kwanaki na tambaya, ƙila ban san ƙila na ce ƙila nan babu wata mace guda da ta mallaki miliyan 30 nata. Miliyan nawa? Nata na ƙashin kanta, ba mijinta na ce ba, babanta ba, nata miliyan 30. Me miliyan 30 ba ta tawowa tafsiri wa? A ba ta tawowa tafsiri. Don Allah tana tawowa? A haba, ai ta girmi tafsiri ita. A ta girmi tafsiri. Ai kun sa akwai wanda sun girmi tafsiri. To ita dai ta girmi tafsiri. Dan yanzu ganin ta kayan tattaho ma kun bata mata lokaci, duk ba sa'ar ta kuke ba. Eh, duk ba sa'ar ta kuke ba. Sai ta kalli kamar an sa ta cikin wasu mutane ne na daban, mutane mutane wasu iri wasu iri dai. Sai ta ga ba irin nata bane. To ko nan duniya, ko nan Sokoto, bale ina ne capital ɗin Najeriya, ba Abuja ba? Wallahi tallahi duk wadda ta zuwa Abuja tana yawo manyan shiyoyin da jigajigan suke, wallahi in ki ga wani gida kina cewa ba a tashin kiyama. Na rance da Allah, ni dai in ni shiga wani gida ban iya hidda kaina. A magana gaskiya na gaya muku, dan ni ba kauye nake, ban dai san shi Allah ran mu yayi ni wayewa.
Allah baka yi hidda kanka. In an ka tare kai, in ba ai ma jagora ba a nuna ma binan binan, wallahi ba za ka yi hidda kanka ba. Kuma wallahi in ka shiga kana cewa wata ƙaramar aljannata. Wallahi. An tsara shi kuma an yi mai opciya ne, kuma an tsara shi kuma kowane hawan kowane an tsara duk abin da aka buƙata, ba sai ke sauko ba. Ruwa an ja an yi wayarin an kai ko ina, ba ki ganin ya an kai wayarin, an kai na gina, an ka ja ruwa an ka tai iyaka ki ɗiba inda kika so, in na zahi ki ɗiba, in na sanyi ki ɗiba, duk abin da kika buƙata gashi nan. An ja miki ruwa, baki da matsala, ke iyaka ki jin daɗi kawai. Shi yasa kika gani in sun ka samu wannan dama sai su kamar ba su mutuwa. Allah mallama, sai su dinga ganin kansu wasu ƙananan alloli, saboda duk abin da suka buƙata akwai shi na rayuwa. To mu ko aljanna Allah zai muna namu, Allah kai muna. Amma Allah ko nan muna so wallahi, ko ba ku so? Ba ku so? A'a, wai ba ku ji Allah ma da ya fara cewa mu yi addu'a ba, mu ya fara cewa mu ce Allah ran kai zaka bani.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah bayan ya yabi wasu, ya zargi wasu mutane da su duk magana su bata wuce duniya ba. Bala'in da muka shiga ciki kenan yanzu. Bala'in da muka yi me? Muka shiga ciki kenan. Wani shi maganar duniya, in dai baka da duniya kai wurinsa baka da kima. In dai babu duniya to babu magana shi, duniya duniya kawai. To tun tale tale Allah ya gaya muna akwai wayanda in sun tai hajji suna kewaye ɗakin Kaba, ba abin da a gurin su, abin da suka cewa kawai fiddune fiddune, Allah duniya duniya, ba ni duniya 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 kawai, su babu ruwansu da lahira, duniya kawai, duniya kawai mal. Bayan Allah ya gama ambaton sai ce amma akwai nagari. Wa minhum, daga cikin masu zuwa aikin hajji, man yaqulu rabbana atina fid dunya, mai cewa ya Allah ka ba mu duniya, cikin duniya rayuwar ga da ka kawo mu cikin duniya, Allah ba mu hasana, lahiya hasana, lahiya hasana. Ki ware lisa ta lahiya hasanatan, lahiya hasana ce. In ba ki da lahiya komi ma ya kare, an rufe shayin kike, babu wani abu na rayuwa da kai miki daɗi a duniya, wallahi babu. Ki auna ki gani ko ciwon ciki dan kama ki. Eh, yanzu ba ya jima ya Allah so za mu sha ruwa ba ko? In dai ba Allah ya kaddari ba da mu za a yi ba, to Allah ka sa da mu za a yi. Allah in ko ka saba da mu za a yi ba, Allah ka sa mu taro can. Kun dai gane ko? To in ma sha Allah da mu za a yi. Eh, insha Allah da mu za a yi. Eh, mutuwa ba daɗi ko akwai daɗi? Ni dai ban santa sai dole. Kuwa alaramma a lokaci bai ba alaramma ni, amma kaga na dan manyanta, na dan fara tafiya, amma dai alaramma akwai lokaci shi. To Allah ya ƙara lokaci mai albarka, ya ƙara mu rayuwar mu albarka gaba ɗaya. To in Allah ya baka lahiya, to duk abun da za a gina, to samun lahiya shi zai sa a gina shi. In Allah ya baki lahiya a rayuwarki ta duniya, to ya baki hasana. Na biyu sai ya baki addini, to ya baki hasana. Na uku sai a kawo kaya. Ai kun gane? A kawo me? Ga lahiya, ga addini, ga kaya. Ai magana ta ƙare. Fi duniya hasana kenan. Ita kuma hasana lahira, ai Allah ka mu aljanna kawai shikenan. Eh, sai Allah ya tsumbula mu aljanna. Nan mun ci cikin daɗi, mun sa sutura irin wadda muka so, mun wa mu irin wadda suka so, mun wa matan mu irin wadda suka so, mun gina gida irin wanda muka so, mun hau abin hawa irin wanda muka so, mun bi Allah sau da ƙafa, mun bi annabi sau da ƙafa, ba mu shiga matsala ba nan duniya, kuma muka je lahira sai Allah ce ba ku da matsala, aljanna. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Addu'ar su ta uku, ya Allah ka yi muna kariya daga shiga wuta, ya Allah kai muna kariya da shiga wuta. To Allah ka ba mu duniya mai kyau.
Don haka za ka ga an yi wayarin duk abin da aka buƙata, ruwa daga ƙasa an ja har zuwa. Ba fa sai ke ta irin wanga kan wanho da muka motsa muka haka ba. Ni haka dai ni ga suna yi wani wuri da mun ka dan shiga, an ka da mu da mun ka dan shiga, haka dai kaka dan latsawa. Akwai in na ruwan sanyi na ga inda zaka latsawa, sun dan nuna ma akwai ja akwai green, akwai ja akwai mi, akwai green. Jan nan in ruwan zaki ka so, hina yiwa Lipton ɗin kika son ki sha, haka dai zaki towa sai ki latsa, ruwan zafi za su tahowa. Kai, Allah ka wadata mu. Yanzu ni ina son Lipton gidana, sai na ce hajiya tashi da Allah, sai ta tahi ta babbaka, in babu electric ta babbaka gawai a hasa, sannan a sa, sannan in sun yi zahi a dogo a ce ga su. To amma can akwai haka dai za a dan latsawa sai a ga ya shigo tsi, sai a kaɗa Lipton kawai shikenan, a ce gashi. In kuma ruwan sanyi kawai aka buƙata, ga wanda za a latsa, sai ruwa masu sanyi sosai ka sha kawai, ka sha ka gode ma Allah. To aljanna Allah ya ce jannatu adinin tajri min tahtihal anharu. Karkashin wannan aljanna tamu Allah ya yi muna wayarin na wasu ababe, na wasu maremari guda huɗu. Maremari guda nawa? Guda huɗu. Duk wanda aljanna yana da, kuma ba ruwan ba su haƙewa, kuma ba a ɗaukewa. Ba a me? Ba a ɗaukewa. I'm sorry to say, I'm sorry to say, gwamna a kula, muna cikin matsalar ruwa fa. Muna cikin matsalar ruwa, bai kamata muna samun matsalar ruwa cikin azumi ba. Wallahi akwai matsala. In ka te yan borehole borehole ɗin ga, sai ka ga tausan mutane wallahi malam, wallahi sai an ga tausayi. Ni dai in ban mance ba, yau da muke ga azumi yau yawa 17 ko? Tun fara azumi in ba jiya ba, ni dai ban ga ruwa lungun mu ba. Ruwa na wanho sai jiya ni dai ni gani. Wanda aka cewa ga su ruwa na al'umma su ɗiba. Za ka ga ana ta wahala ne wurin borehole borehole. Mutane da azumin su, gwamna a kula, a kula, a tausaya ma bayin Allah a cikin Ramadan. Ko ba cikin Ramadan ba, haƙƙinmu ne a tausaya muna a ba mu ruwa. Kuɗin da aka bai namuna, namuna wallahi. Ko ba yan Sokoto muke ba? Wallahi naku na, kowa na da haƙƙi ciki. Don Allah a ba mu ruwa, sauran kuma duk abin da za a yi a ta yi ta yi. Especially dai cikin Ramadan. Ko muka ce Malaliyu? Don Allah a ba mu ruwa. Allah ka gafarta muna. Ƙoramu guda huɗu, guda huɗu. Nan bai faɗi ba, tajri min tahtihal anharu. Ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan aljanna ta kowa. Ni kuma na ce guda huɗu, nan ya taho da shi mujmilan, ya taho da shi haɗe, amma kuma akwai inda aka rarrabe muna. Alaramma, in ka koma can Suratul Qital, ila ka gane ta.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Ya isa ɗaya nan ka kawo mana su gaba ɗaya, mahallar shahid ka kawo mana. Allah ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Misali kwatankwacin aljannar da Allah ya wa masu jin tsoron Allah, waɗanda suka ji tsoro ne, suka yi mai da'a, suka bi shi sau da ƙafa. Tajri min tahtihal anhar. I'm sorry, fiha anharun. Cikinta akwai wasu ƙoramu cikin aljannat. Ba wai irin yadda kika tunani na gidanki honho ya kawo bai kasuwa ba duk ya ɓata miki gida. A'a, kuna fahimtar maganar? Tsari ne na kun fa yakun, wanda babu abun da zai taho a hibata miki ɗaki, hibata miki tsari. Kuma ke san ba a mofin aljanna ko? Ai wahala duniya aka mofin da Allah. Bale shara ta ce kunciyata ta gundule. Ya yaron ga ya mi tsari ai mofin, kunu ya tuɗe, ba a mofin aljanna. Komi miki akai ba ki da matsala. Tsari ne na kun fa yakun, mofin wahala ta, shara wahala ta. Ba ki maganin datti, ina yake? Ba datti. Fiha anharun, cikin wannan aljannar da muke ciki yanzu muna ciki, Allah ka samu ciki. Fiha, cikinta, anharun, akwai ƙoramu, ƙorama daga ta farko min ma'in. Ba ruwa muka magana ba yanzu? Waton komi tsarin gida, komi kyawun gida, komi kyawun gari, Komi kyawun ƙasa in babu ruwa bai da ya lalace. Komi kyawun gida, in ko za a gina gida na biliyan 100 amma babu ruwa, ya zan kwango. Ya zan mi? Ya zan kwango. Ruwa su ne rayuwa, ba a iya rayuwa sai da su. Suna cikin daruratul hayat waɗanda dole rayuwa ba ta yi sai da su. To akwai ruwa tatattu, fiha anharun min ma'in. Akwai ruwa cikin wannan ƙoramun da Allah zai ba kowa cikin gida ne na aljanna, wanda an yi mai yarin an ja mai, ba su gurɓacewa, ba su ƙarewa, ba su lalacewa, ba a ɗauke su a ce an kashe an hana, ba za a yi wannan ba. Min ma'in ghairi asinin, wanda bai da bai surka da komai ba, pure one, pure one, tsaftatacce. Yanzu nan wayan mi ruwa ne aka ganin sun yi ko da mi tsafta, wayanda aka ba kun san yanzu har na goron sun wani lalacewa. Waɗan mina dai aka ganin duk wanda ka jin kai ne yanzu sun yi ka sha. Eh, Mr. B, to na gora na, to ni ban kusan su ba a ran Mr. B, Allah sarki Bala Ali. To wai Mr. B, Mr. B ko? To Mr. B ba na ganin ya tace ruwan ba, ya gyara. To ko su kisha yanzu, kisha na wanwo, kina gane akwai bambanci. In wada muku bambancin, idan kisha na wanwo ki cika cikinki, to za ki yawan hitsari. Amma in ki sai Mr. B, Mr. B, an rama wata ita sai ya mata tafaki ne, ya ce min Mr. B. Ka san masu Qur'ani. Idan ki sha shi bai yawan sa ki tsari. Su ke sabon za su yi kawai sai su dinga hitowa a zufanki ne kawai. Shi yasa za ki ga manyan nan in sun shiga mota ana dogo ta ba su cewa tsaya ki yi tsari. Ke ko ni da ke mun shafiya wota ana ƙara sai ki kama direba, akwai matsala. Allah ka gawarta muna, Allah ka gawarta muna, Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna. Ba su da surki, tsalkakakkun ruwa ne wanda in ki sha, ai ba a yi tsari aljanna, ba a yi tsari aljanna. To ruwan da kika sha ya za su zama? Za su hito ne kamar zuwa a jikinki. Kuma kin sai da za su hito? Za su hito kamar yadda kika zuwa a nan, amma kuma in sun hito turare ne za su hitowa. Kawai suna hitowa sai ki ji jikinki na ƙanshi. Ruwan da ki sha na aka fitar miki a jikinki, sai ki ji jikinki na ƙanshi, yana ƙanshi, kina sunsuna, kina jin daɗi, kina jin daɗi, kina jin daɗi. Nan ko in ki zuwa ga dauɗa baki wanka ba, ta haɗe sai ki haka, sai ki ji kina wani ɗan bashi bashi ko bishi bishi, kina ɗan wari wari. To can kina ƙara zuwa kina ƙara ƙanshi, kina ƙara zuwa in mai gidan kina nan yana ƙara kusanto ki, ke wallahi ƙanshi kika yi. Ta ce eh, zuwan na ƙara hitowa kina ƙara ƙanshi. Kai, Allah ka samu aljanna mu da matan mu, Allah ka samu aljanna gaba ɗaya. Wato za a yi rayuwa aljanna, kwata duniya bai shiga aljanna ba yayi asara wallahi. Na warko kenan, akwai ruwa, akwai ruwa, akwai ruwa. Wa anharun min labanin, Allah ce gulbi gare ki na madara. Na me? Da Allah nawa fik take yanzu? Eh, nawa take? 100? In ni rantsuwa ho yanzu kila ban ka fara. Akwai wadda wurin ga tun fara azumi bar shagon madara lokaci guda ba ita dai. Mu wadda ya ko? A Ali ba da kai ba. Yanzu don Allah ku saurara ku jiya. Don Allah in ba tsiya ba ba rashi ba, yanzu kullun buɗe baki bai kamata ni da ku kowa ya samu gwangwanin madara guda ba? Wallahi ya kamata. Kai ni ko ban samu ba, ku uwaye mu mata ya kamata ku samu. Kun yi mu buƙatar ku sha madara. Wallahi mallam.
Amma wadda ta samu josi yanzu kuri ta kai wata josi na 120 na ko da 30, 180. In ta samu ɗan josin nan, ta samu ya tsame ta ta 50 ko ta 100, an ka ɗan dama an ka mutsa, ta samu ya gagaran ta 150, sai an ka zuba, sai ta dinga sha abinta. Kai, alhamdulillah, ta koyi daɗi, alhamdulillah, alhamdulillah. Batun madara kan ina, sai dai a makwabta, sai a makwabta. Da muna ɗan laɓewa ga ta sace, ita ma ta yi tsada. To albishirinku, ƙato ko ƙarami, fari ko ja, duk sai kun samu gulbin madara za a baki. Billahi lazi la ilaha illa gulbin madara, gulbin madara, gulbin madara. Ke in wanka kika so ki yi da madara, wanka za ki yi da madara. Ba akwai wani damun hura da aka ce wa ƙyale mene ne, ƙyale moda, ƙyale moda. Kun gane maganar? Wannan damun hura kindirmo kawai za a samu da dawo. Kindirmo, mun san kindirmo. To dan na ga mahiwa kindirmo nan mahiwa in da ka ta yi irin su Gombe, irin Adamawa, irin Jos, Plateau da sauransu da sauransu da sauransu. Can haka za a towa da nonon ko cika mai ruwa suka yi. Lahiyayyen nono za a kawo shine kawai sai ka sa dawo a dame kawai sai a sha. O'o, waton ko irin damun gaki akwai daɗi ke jiya malama. Ayya! Sai ki ta aza Mr. B kawai baki da matsala. Wallahi sai ki ta aza shi baki da matsala. To ranar kiyama idan kina buƙatar ki shayi, ba ma'auni a akwai ba na a cewa ga abin da bakin iya abin da aka son ki ɗiba na madara. A'a, iya abun da kika so za ki kwalho kawai ki sa kayan shayi ki sha abinki. In kina son ɗan marahwa na madara, haka dai za a ɗobo shi ɗan marahwa, ki ce shi za ki shan shayi da shi. Ke in kice ba ki komi madara ɗaya za ki dinga sha sai ke ƙoshi, kullum ita za ki sha sai ke ƙoshi, ba ta ƙarewa. Ta kita kuma ba ki musharaka da kowa. Ba mai towa ce ɗan min kowa bai buƙatar komi naki aljanna, kowa kowa. Kuma don isa kohin da ki sha madara nan baki koma shan madara da shi, ya gama ɗauke shi za a yi an yi sai a tsiyata. Ki sha kohi da ruwa gobe ki sha, an jima ki sha, jibi ki sha, wata guda, wata uku, shekara guda. La ilaha illallah. In ma ya shekara uku dan dan ke washe sai ki ba kashi. Maji ya ji kohin shekara uku ana shan ruwa da shi. Allah kai muna maganin tsiya, Allah ka raba mu da tsiya. Fiha anharun a min gairin wa anharun min labanin, da ƙorama ta madara, gulbi na madara, lam ya tagayyar ta'amuhu, kuma bai canzawa, bai yami, ba ta expiring. Nan ba akwai expiring da aka rubuta ba, a ce in ta shekara 2 ta lalace, in ta shekara 3 ta lalace. Kuma muna nan muna rashin lalatatat, muna nan muna tasha. Allah dai ka tsare mu na lahiyar mu, Allah ka tsare mu na lahiyar mu. To ba ta lalacewa, ba ta da expiring date. Madara ce ta kumfa ya kun. Allah ka bani, Allah ka ba alaramma mai kiran mu ka bashi. Allah duk wadda a wurin ga da wadda a waje, Allah ka ba mu gaba ɗaya. Ke ga an huta ba a miki kurin kullun gwango guda aka sha na madara, ke gashi nan gulbiya akwai billahi lazi. Na madara ko mun ji biyu. Na uku kuma wa anharun min asalin. Okay, min khamrin na ko? Wa anharun min khamrin lazatin lisharibin. Kuma akwai korama ta giya. Kai, Allah ka samu zama shaya. Ba ku ce amin ba. Allah ka samu zama shaya amma a aljanna. Ai duk wanda a wurin ta taba shan madara, ko ba taba shan madara ba, kuma ta taba shan zuma, amma akwai wadda ba taba kurba giya ba. Mu dai ba mu taba kurba ba. Allah ita dai abba kuwa gare mu, ta duniya ba mu kurba ba, kuma ka ce in ba mu sha ta duniya ba za ka ba mu ta lahira. Allah ka sa ka ba mu ta lahira. Gulbi gare ta, kite ki sha in sha, ba a mayewa, ba a shanta a yi tsari cikin wando, bale a yi tutu.
Ba a shan ta a dinga tangadi, ba a shan ta a faɗi, ba a shan ta a dinga maganganu. Allah rama ba ni nice ba, Allah da ya ce muna kai wani wuri da zai yabi giyar ga, da zai yabi giyar ga, sai da ce kai, amma duk wanda zai sha giyar ga ta lahira ya sha abu mai daɗi, ya sha abu mai daɗi. Allah rama kana yi tuna inda yake cewa menene ko safar ce lazzatin lisharibi na ko menene, kana yi tuna ayar farko? To.
بيضاء لذة للشاربين.
Dan baiwa Allah ya ma albarka.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Allah ya ce bai da giya aljanna hora ce tas, hora ce fes, ba ga da aka yi da burkutu ba. In za a sha sai an runce ido an yi haka. Duk mai shan giya ki kalle da aka yi, wala sai sun runce, an ɗauko koyi za su saka sannan a ci. Kai, Allah ya ce ba wadda aka yi da dawa ba, ga dawa a jika sai ta yi kwanaki ta ware wari, a je a nike a to a dafa, a sa itace a dafa. Matan da ka dahawa daga su sai daure zuwa ya fada ciki da kadanta da datti. Allah ce ta aljanna ta kumfa kunta bai da fara ce fas lazzatin. Allah ce wallahi akwai daɗi amma ga duk wanda zai shata. Allah sai da jinjina giyan nan ya ce akwai daɗi. Kai Allah ka sa mu zan mashagiya ta aljanna. Allah ka sa mu zan mashagiya amma ta aljanna. Oh oh, wato aljanna ta tara daɗi, wallahi ta tara daɗi. Allah ka samu aljannar rahamaka. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin. Sai Allah ya ce wa anharun min asalin. A'a, wai duk daɗi ne aka haɗe saman daɗi malama. Allah ce da gulbi gare ki, marmaro gare ki na zuma. Wai yanzu kun san wani abu? Kun san zuma ga ta duniya? Kun san tana da fa'idodi? Ai kuma tana daɗi. Kuma ta daɗi. In dai ba mazan kwaila an ka dawa an ka baki ba da lemu ko suga, in dai zuma ce aka baki, wallahi akwai daɗi, akwai warkarwa, ga daɗi ga warkar da curuka. Amma kuma ke san matsala? Tutuna fa, wallahi tutun wani ƙwaro na, wallahi tutuna. Kina ya cewa baki koma sha? Ni wallahi in kina da wadda ta cika Sokoto kawo. Ah, halan ko tutun ki Allah ya ce mu ci ba ci za mu yi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa ci za mu yi. A'a, zuma Allah ya ce mu sha, ya ce kuma akwai waraka ciki. Alaran ma ka musu kaso aza kamar surutu na ni kai. Koma na hali. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli samarat.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Ka kawo
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
ida ayat.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
To bayan do Allah ya kare ba zan ɗauko mahallin shahid ne, ya khruju min butuniha sharabun muktalifun alwanuha. Allah ce cikin cikin zuma, ƙudan zuma, wani abu yana hitowa cikin cikinta, abin sha kuma kala-kala, akwai baka, akwai ta kogo, akwai ta duci, akwai hwara, akwai jajaja. Haka take. Muktalifun alwanuhu in ji Allah. Allah ce fihi shifa'un linnas. Cikin zuma akwai waraka ga mutane, akwai magani.
Shi yasa zuma ba maganin da ba ta yi, sai dai in ba a san yadda za a yi da shi ba wannan wurin haɗin babu. Bayan na giya ga na zuma ga na madara. Wai ke taɓa cin nama da zuma? Eh? Soyayyen nama, amma ba mai zahi ba. In ki da mai zahi akwai matsala. Eh, akwai matsala. Kakki kakki te ki ce na ce na saki kakki. Hutaccen nama soyayye mai kyau, ki samu zuma ki kada, ki kada shi, ki bari ya samu natsuwa, ki zauna. Haba hajiya, ai za ki gane akwai daɗi, wallahi akwai daɗi. In ke ga dama duk abin da kika son ki ci, ki ci da zuma. Shayin ki zuma ce, sai ki lahiya, ki dubul dubul, ciwo ya yi kaɗan. Ko da duniya kika amfani da zuma, ciwo ya kaɗan gargaza ki. Tana baki ƙarfafawa, tana ƙarfafawa sosai. Za ki sha shayi ga madara ga zuma, ai wallahi an gane ki ana aza baki kwanci saman ƙasa. Ina kyawo zaki, jikinki zai kyau, zaki samu lahiya. Wa anharun min asalin musaffa, ruwa, madara, giya, zuma, wayan ga mare marin jannatu adinin tajri min tahtiha al-anhar ko su ne ƙoramu guda huɗu da kowa na da su aljanna, khalidina fiha. Allah ce kuma idan an shiga wannan aljannan muna maƙaddara dawwama cikin wannan aljannat, ba a hita, ba ne ba a hita. Sabanin duk daɗin da mutum zai ji duniya, ko dai tun kamin ka tai ka bar duniyar, duniya tai ta barka. Duk yadda ki gina gida sai ke hita ke bashi, sai ke hita. Dan duniya ba a dawama, ko ana dawama duniya? Ana ran mawaɗa musu ba mai dawama. Kullu man alaiha,
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Duk abin da a saman duniya zai kare, Allah ɗaya zai rage. Amma aljanna in mun ba ta karewa har abada. Ba ki tsuwa, ba ki da wata matsala rayuwa, ba ki karuwa ga yadda an kai ki, sai in ke ka buƙata. Da in duk abin da mutum ka buƙata aljanna za a yi masa. Babu abin da za ki nema ba a baki ba, babu. Khalidina fiha, suna madawwama cikin wannan aljannat. Allah ce wa zalika, samun wannan aljannat wadda mare-mari ka gudana ƙarƙashinta, kuma waɗanga mare-marin guda huɗu da muka ambato, jaza'u sakamako ne man tazakka, wanda ya tsalkake Allah ani shirki, ya kaɗaita Allah da bauta, bai haɗa Allah da boka. Ba ta zuwa wurin 'yan bokaye, ba ta zuwa wurin 'yan cibba, ba ta zuwa wurin 'yan duba, ta bar al'amarinta ga Allah. Allah ce irin su za mu ba wannan. Kace mi Allah ran magaba.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Tau. Yanzu bayani ya kawo, sun haɗa mai Fir'auna da jama'a ta duk wanda ya taima Allah ba daidai ba zai ɗanɗana kuɗa te. Duk wanda ya taima Allah irin yadda Allah ka son a taimai, to shi ko ga sakamako ne na aljanna da mare-mari da jin daɗi, kuma har abada ba a hita. Yanzu can ba akwai 'yan sihiri ba, sun yi imani da Musa, sun yi imani da Haruna, sun butulce ma Fir'auna. Yanzu an yi baran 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 da Fir'auna. Fir'auna ya musu alƙawalin Zai halaka su, zai yanke kawar dama da hannun hagu, kuma zai leshe su sama. Suka ce duk abin da za ka yi, ka yi. To yanzu ƙur'ani bai taho ya ce mana Fir'auna ya yi musu ba. To malamai abin da suka ce, magana mahi inganci, Fir'auna Allah bai ba shi damar yanka wa'annan 'yan sihirin ba, Allah ya tseratar da su. To amma yanzu Fir'auna bai yadda ba, bai miƙa kai ba, kuma bai bi Musa ba, kuma yana nuhin ba zai bar waɗanda suka bi Musa su zauna lahiya ba, da shi da 'yan majalisa ta yi. Dama an ce ba a mugun sarki, ba a mugun sarki. Da haka ta waru, 'yan sihiri sun bi Haruna da Musa da sauran waɗanda suka zo kallo, suka gane cewa ashe Fir'auna burgace, ba Allah ba ne. Sukan sun bi Musa. Sai ministoci suka ce mai Fir'auna, to kai yanzu mi an matakin da ka ɗauka? Alaramma, koma a Araf. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Me ya ce?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa inna Sai 'yan majalisa da sun kaga haka sai suka ce, 'yan majalisar Fir'auna, ministoci da sauransu, sai suka ce, to kai Fir'auna, atazaru Musa ya ko abin duba ta. To yanzu matakin da za mu ɗauka, ƙala sanuqattilu abana'ahum, ya ce yanzu za mu kama kakkashe 'ya'yansu gaba ɗai, 'ya'yansu maza za mu ci gaba da kashe su, wa nastahayi nisa'ahum, za mu ci gaba da raya matansu. Kun ga in mun kashe duk namijin da aka haihuwa, mun ka kashe wa'anda an nan na mutuwa, sai a wayi gari babu Bani Isra'ila ko guda. Mata ɗai na mata ko ba su iya komi, sun zan bayin mu. Ya ce wa inna fawqahum qahiruna, ai mu masu iko muke saman su, kawai muna da iko, haka za mu yi. Yanzu haka yi shawara. To yanzu target ne, main aim ne, ya za a yi a kama Musa? Kuma Musa Allah ya bashi kariya. To amma shi babba bai nuna ya kasa. Kuna fahimtar maganar? Bai nuna mi? Bai nuna ya kasa, amma zai wata 'yar burga don jama'a su gane cewa ya ɗan motsa. To sai ya ce kai ni ba wai ɗiya maza na Bani Isra'ila ba, kai ni Musan ma nika son ku ƙyale ni in kashe shi. A shin wai riƙe shi halan? Na tambaye ku, wai riƙe shi? Akwai wanda zai taho zai sare Fir'auna, ya ɗauko gatari zai sare Musa, sai ya riƙe hannu ne ce kakka yi. Amma wai dan burga cika aiki sai ya ce musu ku banni in kashe shi. Alaramma, ko ma ka yi muna kala suratu Gafir.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Yanzu ga 'yan majalisa sun taru, sai Fir'auna ya ce wa kala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce zaruni, da Allah ku ƙyale ni, ku banni, ku banni, ɗan majalisa, ku banni a qatulu Musa, in kashe Musa, ku banni in kashe shi. Babu wanda ya riƙe shi. Wali ya da'u rabbahu, ya kira ubangiji ne da yake cewa hina da, ku banni in kashe shi, in ko ba haka ba ya kira Allah ne da yake cewa hina da. Wali ya da'u rabba. Wai sai Fir'auna ya ce inni akafu, ni wa ina ji muku tsoron an yubaddila dinakum, ya canza muku addini na uwayen ganaku na bautar gumaka da ni Allah ni da ni da ito yaye ku bar bauta min. Aw an yuzhira fil ardil fasada, ko ya bayyanar da banna cikin ƙasa, da an bar bauta ma gumukanmu da allolinmu da ni, ai an kawo banna cikin ƙasa. Da haka ina ganin in mun ka bar Musa haka za ta faruwa, ku banni na kashe Musa, ya kira Allah ne mana. Ko da yake wagga magana bayan majalisa ta ba ne, ko da yake wagga magana, to akwai na Musa ciki ne. Ya kushewa gabanni, Duk sanda kuke cikin jama'a, ka san akwai naka, akwai wanda ba naka ba. Akwai naka, akwai wanda ba me ba. Wallahi in ka yi magana sai ta fita, sai ta fita. Akwai wanda yana tare da kai, saura minti 10, yana nuna yana tare da kai, amma kuma duk abin da ka faɗa akwai wanda sai ya ji ya faɗa ma wannan maganar. Akwai dan uwan Fir'auna, an ce suna da alaka ta jini, kuma yana cikin wayanda aka shawara da shi, 'yan majalisa, ministoci, kuma hasatan Fir'auna har shawara tashi tsakani ne da shi suna yi. Ashe shi ya gane Fir'auna duk busata ba Allah bane, Allahn jabu ne. Ya gane Musa shi Allahn da Allah ya aiko shi, Allahn Musa shi ya Allah. Sai ya lallaba ta yace mai, to kaji kullalle yadda aka son a yi maka Musa. Kaji yau a majalisa abin da aka tattauna yau magana kaɗai aka yi. Shi Fir'auna yana cewa a ƙyale ka, a ƙyale shi ya kashe ka, ka kira ubangijinka, yanyan yanyan yanyan. Sai Musa ce to na gode. Sai Musa ce to ni zan ɗaga hannu na roƙi Allah da shi da duk wani ire-ire ne, Allah ya bani kariya ga duk abin da suke son su kulla mini. Wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, da aka faɗa Musa ka sai Musa ce inni ustu bi rabbi, ni ina neman tsari ga ubangiji na da sharrin Fir'auna da duk ire-ire ne, rabbi wa rabbikum, kuma ubangijinku, min kulli mutakabbirin, haka ne, daga kowane mutakabbiri mai ɗagawa wanda ya ƙi Allah ya ƙi umarnin Allah, jabbarin mai taurin kai, min kulli mutakabbirin, kowane mai girman kai wanda la yuminu bi yawmil hisabi, bai yi imani da ranar ƙididdiga ayyukan bayi ba. Allah ina neman ka tsari da Fir'auna da duk wanda a ire-ire ne, Allah ka bani kariya. To Allah ya karɓi addu'ar Musa. Muna da minti nawa malam? To yanzu wanga mutumin minista ɗaya daga cikin ministocin Fir'auna, kuma wanda yana da alaƙa da Fir'auna, ya zo ya kyankyasa ma Musa wannan. To yanzu an sake dawowa kuma shi zai yi ƙoƙarin ya ba Musa kariya a cikin fadarwa, a cikin fadar Fir'auna. To Allah ran makila ayat zaka kawo ko bata fassaru duka ba sai mu dora. Na aza muna yi ta magana Fir'auna da Musa sai mu haɗa matsalar Musa da jama'a ta su kuma. To ashe na ga abin ba zai ƙara ba, amma kuma ba mu ga ayan mu jiya.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
To yanzu kowa sai ya kalla ga ana a majalisa. Fir'auna ya faɗi abin da zai faɗa kan shawarwari da za a ga bayan Musa da jama'ati. Sai wannan bawan Allahn wanda ya yi imani da Musa amma ya ɓoye imanin, sai Allah ce wa ƙala rajulun mu'minun, sai wani mutum mu'minun mai imani min ali fir'auna, cikin jama'a Fir'auna, yana ɓoye imani ne, bai bayyana ba, amma imani zai fara bayyana yanzu. Sai ya ce shi yanzu kai Fir'auna da 'yan majalisar ka, a taqtuluna rajulan, za ku kashe mutum haka ɗai, haka ɗai kun shawarar kashe mutum, an ya ƙula rabbi Allah, dan ya ce ni ubangiji na Allah, Bai saci kayanku ba, bai buge ku ba, bai yi waɗa da ku ba, bai kwaci matanku ba, bai ci amana ku ba, bai zalunce ku ba. Shi wata wawa ɗaya ya ce rabbi Allah, ubangiji na shine Allah. Dan ɗaya ya ce haka za ku kashe shi? An ya kula rabbi Allah. Wa kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma hakika ya zo muku da hujjoji mu'jizat daga ubangijinku, tun daga sanda, ga hannu, ga ƙeya, ga wari, ga jini, ga kwaɗi, ga dufana, ga su. Ya ce duk ya zo muku da waɗanga abubuwan daga ubangiji ne. Wa kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Ya ce ni shawara ta a majalisa da Fir'auna, wa in yaku kadiban fa alaihi kadibuhu, ku ƙyale shi, in dai ƙarya yake ku bashi da ƙarya ta yi, can ta ci shi, can ta yi me, babu ruwanku da cewa ku kashe shi, in dai ƙarya yake ku bashi da ƙarya ta yi, fa alaihi kadibuhu, ƙarya ta yi ta koma can ga dai. Wa in yaku sadiqan, wa in yaku, in ko ya zamo mai gaskiya ga abin da yake faɗa muku, ku bi Allah, a bauta ma Allah da a cikin sama, Allah Musa, Allah ƙwarai, kun ka kiya, yusibukum ba'dul ladhi ya'idukum, ya ce wallahi alƙawalin da sashen alƙawalin da ya muku wallahi sai ya same ku, sai Allah ya muku azaba. Fa da Fir'auna aka wani ga magana, Fir'auna na zaune, mutumin gai kawadin mutumin Fir'auna ne, ministan Fir'auna yana ba Musa kariya. Wato in Allah ya baka kariya ba mu iya hanawa. Yace yusibukum ba'dul ladhi ya'idukum, kuma ni na faɗa muku magana gaskiya, inna Allah, lalle Allah, la yahdi, baya shirin da man huwa musrifun, wanda ya wuce iyaka wurin banna, kazzab, kuma makareci, kamar irin ka Fir'auna da sauransu masu cewa Allah ne. Duk wanda haka Allah bai shirye da shi, dan bai hau hanyar shirya ba, bai hau hanyar shirya ba. A fada Fir'auna, mutumin Fir'auna, ministan Fir'auna shi yake waɗin wagga magana, yana ba Musa kariya. To Allah mu za mu kwannan, in Allah ya kaddari mun kai lahiya gobe muna taho za mu dora daga nan, kila insha Allah za mu hita maganar Musa da Fir'auna gobe, sai mu haɗa Musa da jama'ati, za mu ci yadda aka yi Fir'auna duk an yi ta tali talin talin shi da jama'a sai da Allah ya kama su, sai da Fir'auna ya ƙara, sai da ya ƙara ya ce wallahi na tuba ba ni na ba, a yahe min. Allah ya ce ba mu yahe ma. Ina fatar an gane. Allah ka gafarta muna, Allah ka yahe muna kurakuranmu, Allah ka ƙara mana imani a zukatanmu, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna, ba dan ayyukanmu ba dan rahamaka ya Allah. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah.